Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Baffa ne ya ce mata ta koma gida ta shirya domin zuwa gobe da safe za su wuce domin ana buƙatar kuɗin da za a siyi magani. Ai kuwa a lokacin ta koma gida ta haɗa kayanta da kayansa cikin akwatinta da ya siyo musu. Cikin jakarta ta hannu kuma ta haɗa kayan yarinyarta, duk wani abin da za su buƙata ta tattara. Baffa ya zo ya ɗauke ta suka shiga mota a tasha har zuwa Gombe. Suka isa asibitin da yake, ya biya duk wani abin da ake buƙata, ita kuma tana zaune da mijinta a ɗaki. Ta zuba masa idanuwa kamar wanda yake yin bacci. Suna cikin ɗakin wata nurse da wani nurse suka zo suka ja gadonsa domin canza musu ɗaki. Baffa ne ya buƙaci hakan domin baya son wajen hayaniya, domin an shaida masa hayaniya za ta iya takura ƙwaƙwalwarsa, domin yanzu yana tariyo tunaninsa na baya ne. A lokacin da yake tariyo tunanin kuma, idan aka dame shi, wasu daga cikin tunaninsa na lokacin zai iya shafewa gabaki ɗaya. Shi ya sa Baffa da Malam Buba suka saki kuɗi kawai aka canza musu ɗaki su kaɗai a amenity. Su Baffa suka yi wa Innan sallama suka tafi akan za su dawo bayan kwana 2. Amma domin yanayin tafiyar ba zai yiwu a ce kullum suna hanya ba. Sun bar mata duk wani abun da za ta buƙata ko da a nan gaba wani abun zai taso. Wani abin mamaki shi ne Ummi kwananta 2 cikin wajen ta warke sumul. Idan ka ganta za ka iya rantsewa ba ta taɓa jinya ba, garau take tafiyarta kamar ba ta taɓa yin jinya ba. Komai nata ya dawo normal, hatta da shaking da body ɗinta yake yi ya daina, ya dawo Ummunta ta baya. Ummun da suka sani kyakkyawa mai cike da haiba. Cikin kwana 2 Ummi har wani ƙiba ta yi, gashi fatarta ta ɗan murmure, kumatunta duk ya cicciko. Ƙafafun nan sun yi suɓul-suɓul da kyau, sun ciko fam, babu yan inda bai cika ba cikin jikinta. Gashi wani shar take yi, duk da ita ba wata fara bace, ba ta da haske. Abba ya fi ta haske sosai. Cikin 'ya'yan kuma Abdul ya yi kama da Abbansa, ya ɗauko kalarta, ita kuma baby sister ta yi kama da ummunta, ta ɗauko kalar babanta. Zaune baby sister suke da Husna a wajen da suke je farkon zuwansu, tunda suka isa wajen Husna take tuna Abdul da maganganunsa a gare ta. Har jikin bishiyar da suka ɗauki picture sai da ta tsaya tana duban ta. Har wajen wannan ruwan. Ta yi shiru sai tunani-tunani take yi, ba za ta yaudari zuciyarta ba. Ta san ko kaɗan ba ta son Abdul, amma kuma yanayinsa yana burge ta. Komai nasa kalar burgewa ne, hatta da farcen hannunsa. Murmushi ta da ta tuno lokacin da ta kama shi yana kallon ta. Sau da yawa takan fahimci yana kallon ta ko da kuwa a ce bai ɗago kansa gabaki ɗaya ba. Ko da suna zaune, idan yana pressing phone nasa, ta san ba phone ɗin yake kallo ba, rabin hankalinsa yana wajenta. Ta nutsa cikin wannan tunanin ta ji muryar baby sister tana faɗin, "Sarauniya, sarauniyar brother, don Allah ki faɗa min, wai shin da gaske kike yi? Babu wani event da za ki yi?" Ɗaga kai Husna ta yi tana faɗin, "Baby sis, sau nawa kike son na faɗa miki ne? Na faɗa miki babu wani event da zan yi, shi event ɗin menene amfaninsa?" Ɓata rai baby sister ta tana faɗin, "Haba Utuna, wannan abin ta yaya za a yi ya yiwu? Ƙawata za ta yi aure da kuma ɗan uwana, sannan kuma a ce wai ba za a yi wani celebrate ba. Ta yaya kike tunanin yiwuwar hakan?" Baby sister, ni fa ban hana ki yin event ba, ni ce na ce ba zan yi ba. Gyara zama baby sai tana faɗin, "Oho, haba. Ai sai ki fahimtar da ni mana, ke ce ba za ki ba, amma ni idan na yi babu matsala. Za ki yi attending ɗina?" Maybe, Husna ta faɗi. Kokwanton zuwan ma kike yi? Eh, ai dole ne na yi kokwanto idan za ki yi event da yawa fa. Ba zan yi wani event da yawa ba, sai ka ce wasu 'yan ƙauye, daga kamun reception sai buɗar kai, that's all. Ɗage kafaɗa Husna ta tana faɗin, "Not bad, zan iya zuwa." Harara baby sister ta wurga mata tana faɗin, "Ke dai kin ga ana lallashin ki ne ma shine kike wani feleke. Kada ma ki je, kin ji?" Wani kallon Husna ta watsa mata tana faɗin, "Sai kuma ki kin ma samu na ce miki zan je ɗin." Matsowa kusa baby sister tana faɗin, "Ni kam Husna, menene sirrin ne? Kin ga yadda kika yi kyau, fatar ki ta canza, ga wani sai cikowa da kike yi." Kallon kanta Husna ta tana faɗin, "Ina ga yanayin wajen ne ya sanya haka. The weather shi ne kuma bai canza min ni nawa fatar ba." Miƙewa Husna ta tana faɗin, "Kai baby sister, ki je ki tambayi Gwaggo to."
Dama na san da hakan ai. Baby sister ta faɗa. Wato irin wariyan nan wai ke amarya shine ta wani tsuma ki ana gyara miki jiki sai wani kyau kike ƙarawa. Ki jira lokacin ki ya zo mana ki ga ko ba za a yi miki ba. Tafiya baby sister ta fara yi sannan ta wuce Husna tana faɗin wai ma daɗin abin duk wani abun da ake yi don yayana ake yin sa. Kuma yanzu sai na riga ki isa na ce wa Ummi wai abin da ake baki yayi kaɗan su ƙara yawansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna ta faɗa domin ta san tsaf baby sister za ta aikata. Inna lillahi, idan baby sister ta faɗi wannan maganar da wane ido za ta kalli Ummi? Binta ta yi ta fara bata haƙuri tana faɗin, "Baby sister, please ki yi haƙuri." Sauri baby sister ta fara sosai ganin Husna tana so ta cin mata, ita ma baby sister ɗin sai ta ƙara har da gudu. Husna tana kallon haka ita ma ta fara binta da gudun. Haka suka isa har zuwa wajen Ummi suka kalla tsaye a bakin wajen. Baby sister ta isa tana haki, haka ma ita Husnar ma hakin take yi. Kallon su Ummi ta tana faɗin, "Menene haka? Ba dai gudu kuka yi ba. Yanzun Husna idan baby sister za ta yi sai ki biye mata. Kin san cewa ke ɗin auren ki saura one week, ina kuma amfanin gudun? Illa zai jawo miki sosai. Kada ki ƙara, kin ji?" Gyaɗa kai Husna ta tana faɗin, "To Ummi," amma kunya duk ta wani rufe ta, ta rasa yadda za ta yi. Yawwa daman Ummi abin da ya sa ni gudun ai Yawwa daman Ummi abin da ya sa na yi gudun ai ke fa zan faɗa miki. Riƙe ta Husna ta tana yi mata idanuwa akan ta yi haƙuri. Bige hannunta ta ta ci gaba da faɗin, "Ummi ki ji wai Husna ta ce ba za ta yi event ba kuma ko an haɗa ba za ta je ba." Ajiyar zuciya Husna ta sauke ta yi tunanin abin da ta faɗa ɗazun za ta ce. Bin Ummi a baya Husna ta tana faɗin, "Ummi, kada ki koma ciki, ki zo mu je ciki ki ga yanayin wajen sai ki ɗan warware ƙafarki." "Me zan gani kuma a ciki? Yanzun ku ba kwa jin tsoro kuke shiga wannan waje da ba hasken girki ne da shi ba?" "Babu wani abun tsoro Allah Ummi, ki zo mu shiga ki gani." Ajiye basket ɗin hannunta tai tana faɗin, "Mu je to." Gaba suka fara tana biye da su. Ummi tana kallon wajen ji take yi kamar kada ta bar wajen. Yaran nan ku ce shi yasa kuke daɗewa ba a gan ku ba. Ashe dai wajen daɗi ne, ashe dai wajen daɗi ne haka da shi. Sun dai ɗauki lokaci sannan suka zaga cikin wajen har da ta wajen da ba su taɓa yi ba ma har ta nan suka yi. Sai da suka ɗan daɗe kafin nan suka juyo. Harara Gwaggo ta galla Husna tana faɗin, "Ban hana ki tafiya wannan yawon ba. Shi yasa fa amaren yanzu gyaran ku ba zai yi kyau ba saboda yawo. A zamanin baya idan yarinya za ta yi aure, auren saura wata ɗaya take daina fita gabaki ɗaya." Shiru Husna ta yi sannan ta sunkuyar da kai. Ummi ta ce, "Ai kuwa don ma baki ga abin da suka yi ɗazun ba. Kin san cewa gudu suka dinga yi." Kamo Husna Gwaggo take yi ta yi saurin kaucewa tana dariya. Ina ga idan muka je gida sai na sake yi mata wani gyaran saboda ita ta ɗauki komai da wasa ne. Ummi ce take wannan magana tana nufar ɗaki. Ai kuwa dai da alama domin ni ma na ɗauki cewa komai cikin wasa take ɗaukan shi. Ita dai Husna ba ta ce komai ba. Baby sister kuma dariya kawai take yi wa Husna. Wajen Gwaggo Husna ta dawo tana faɗin, "Ni kam gabaki ɗaya wannan wajen babu sabis ne. Ina son yin waya amma kuma ya ƙi tafiya. To mu je na nuna miki wajen sabis ɗin." Gwaggo ta faɗa tana tafiya da ƙyar, ƙafafunta duka sun riƙe. Wani waje suka je sannan ta ce, "Tsaya a daidai nan sai ki yi wayar." Tsayawa Husna ta tana kira ai kuwa ya shiga. Yaya ta kira da Umma suka fara gaisawa sannan daga ƙarshe ta kira anti. Gamawa ta ta ɗago za ta tafi ta ga Gwaggo tana kallon ta, "Mu je na gama." Husna ta faɗa. "Ba za ki kira saurayin naki ba ne?" Gwaggo ta tambaya. "A'a, dama Umma da yaya da anti kawai zan kira." "Ki kira shi Asma'u, yaron nan yana son ki sosai haka ma mahaifinsa. Ke me yasa ba za ki yi ƙoƙari ki cusa sonsa cikin ranki ba? Me yasa ba za ki yi yaƙi da zuciyarki ba? Kowa cikin wannan rayuwar da tasa ƙaddarar." Ɗago kai Husna tai tana kallon ta tare ta ce, "Don Allah ina so na tambaye ki, amsa nake so ki bani. Shin Yaya Umar yana raye? Ni na san yana raye, na san bai mutu ba." Murmushi Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Asma'u kenan. Da za ki gane da kin karɓi ƙaddarar ki hannu bibbiyu. Wannan auren ki yi addu'a ya zamana alkhairi a gare ki. Umar kuma idan yana da rabon auren jininki ko ba yanzun ba zai aura Asma'u. Ki kwantar da hankalinki sannan ki sanya komai Ubangiji ya miki mai kyau ne, kin ji?" Gyaɗa kai Husna ta yi. Gwaggo ta ce, "Yauwa Gimbiya Asma'u, maza kira shi kin ji?" Gyaɗa kai Husna ta yi sannan ta kira namba ɗinsa. Abdul yana zaune ya yi iya neman layin Husna amma kuma bai shiga ba. Sannan kawai ya tura mata message kamar haka.
Yanda yake yi kullum idan ya yi ta trying ya ƙi shiga. Yana zaune ya ji wayarsa ta fara ruri. Baya cikin mood ɗin da zai iya ɗauka waya domin muryarta kawai yake buƙatar ji. Haka har ta katse bai ɗaga ba. Kallon ta Gwaggo ta sannan ta yi murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri ki sake kira, ba ki san a wani irin hali yake yanzu ba." Ƙara kira ta yi a wannan karon, ɗan tsaki ya sannan ya ɗauki wayar. Ganin wata lambar daban wadda bai da ita ya sanya ya latsa haɗi da karawa a kunne. Husna kuma dama layukanta guda biyu ne, shine ta kira da wanda yake da kuɗi a ciki. "Assalamu alaika," Husna ta faɗa. A lokacin da muryar ta doki dodon kunnensa ya yi daidai da lumshewar idanuwansa haɗi da sakin murmushi. Shi ne abin da Husna ta sake faɗa. A lokacin da muryar ta doki dodon kunnensa ya yi daidai da lumshewar idanuwansa haɗi da sakin murmushi. Ya kasa amsa sallamar sai da ta yi ta biyu sannan ya amsa. Shiru ne ya biyo baya, sai kuma daga baya ta ce, "Ina wuni, lafiya ƙalau, ya Ummi?" Ya tambaya yana mai son jin jikin ummin nasa. "Tana nan lafiya," Husna ta ba shi amsa. Shiru ne ya ratsa cikin wayoyinsu sannan daga baya ya ƙarfin halin faɗin cewa, "I call you amma baya shiga, na yi miki message, I guess ba su shigo ba. Babu service a wajen," Husna ta faɗa tana ɗan satar kallon Goggo. "Ok, yanzu kin samu service ne?" "Eh, wani wajen ne." Murmushi yana jin daɗin kiran da ta yi masa tunda har ta tuna da shi ta kira shi lokacin da ta samu service. Ya ce, "You really miss me, right?" Ta ji muryarsa yana jefo mata tambaya. Kallon yadda Gwaggo take ta yi ba tare ta ce komai ba, Gwaggo tana kallon haka ta tashi ta ce, "Ina jiran ki a can wajen idan kin gama." "Ok," Husna ta faɗa tana bin ta da kallo. Sai da ta ɗan matsa daga wajen sannan Husna ta maida wayar kunnenta. Jin ƙarar numfashinta ya tabbatar masa da ta maida wayar kunnenta. Waje ta samu ta zauna shiru bata ce komai ba. Shi ma kansa ya san ba lallai ya samu amsar tambayarsa ba, don haka sai ya canza zancen da faɗin, "Mahmud Twins and Al'amin sun dame ni, ko akwai abin da muke preparing na bikin? I told them sai na same ki. Ban san me za ki ba. Ni ba wai na san wasu abubuwan biki ba ne tunda ba zuwa nake yi ba." Cikin can maƙoshi Husna ta ce, "Ai ni ma ba zuwa nake yi ba." Ya ji abin da ta faɗa sarai, amma sai ya yi kamar bai ji ba. "Ehem, ina jin ki." "Sai dai su tambayi baby sister, ni ma ban sani ba." Murmushi ya yi domin yanayin yadda ta yi maganar kamar wacce ta ƙagu a daina tambayar ta. "Ok, ita ɗin akwai abin da za ta yi ne?" Ya tambaya. "Eh," Husna ta ba shi amsa. Shiru ne ya ratsa cikin wayoyin, kowa ya rasa abin faɗa. Husna da ta ƙagu ba wai don ta gajiya da wayar ba, a'a. Sai dai don wata irin faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki tun lokacin da suka fara wayar. "I'm going," Husna ta faɗa murya ciki-ciki. Domin yanzu jikinta ya fara sanyi, ta rasa menene yake damunta. "Please don't," ya yi saurin katse ta. Cikin zuciyar da take faɗin ko idan na tsaya me zan masa oho. "I miss you," ya faɗa yana lumshe ido. "I wish zan iya ganin ki yanzu." "Mm," kawai Husna ta ce, bata ce komai ba ta jiyo muryarsa yana faɗin, "I love your characters. Komai naki is unique. You are simple, amazing, ba ki da rawar kai. Hakan yana ƙara miki ƙima cikin idona a kullum." Ɗago phone ɗin Husna ta yi daga kunnenta ta bi phone ɗin da kallo. Da ba ita ta yi kiran da kanta ba da za ta ce ba shi ta kira ba, da kuma a ce ta ji ɗan wani saɓani cikin muryarsa, da za ta ce wani ne mai shigen muryarsa. Ba ta taɓa tunanin ya iya cire magana haka ba. A yanzu ta fara fahimtarsa. Gaskiyarsa ce ɗaya ce, idan tana zaune da shi za ta fahimci duk wasu halayyarsa. Maganganunsa sun shige ta, amma kuma sai ta ji babu daɗi domin tana kallon kamar ita ce take son canza shi da halayyarsa na baya. Tana kallon kamar hakan takura ne a gare shi, idan kuma hakan ya kasance ba lallai shi yana jin daɗin yanayin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.